Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi. Mu je neman sani, ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi. Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka, lahira ta yi maka tanadi. Tsananin wuya ba magani ba ta canja wa'adi.
Indo, kin san wani abu ba?
A'a.
Ni fa ina ganin cewa yaron nan yana so ya rusa mana abin da muka daɗe muka gina a baya. Anya yaron nan in ya fahimci abin nan ba zai danka maka hukuma ba kuwa?
Abin da nake so ke na nuna maka. Saboda na ga take-takensa ya fiye sa ido da bin diddigi da tsantseni.
Kin san tunanin da nake kuwa?
A'a.
Ke shi zan yi in kai shi wani gari karatu.
Karatu, mai gida?
Ke ya kike irin wannan abin ne? Idan na nuna miki gabas sai ki nuna min yamma.
Kuma ai kana ganin cewar tuntuni ba mu kai shi karatu ba sai yanzu, me zai karanto mutumin da ya sauke? Bari in tashi in zagaya. Amma dai yadda dai shawara ka ta kaya malam, ka dai auna dai ka gani. Shi ba abin a ce ma a yi mai aure ba a nisan tashi da nan. To shi ne matsala. Damuwar.
Na ce mu kashe shi ba za ki amince ba. Na san yadda kike son sa, amma mutuwar shi Ita ce kaɗai hanya mafi sauƙi. Ita ce hanyar da in ya tafi ya tafi kenan, ba zai dawo har abada. Ita ma kuma mu kashe ta, mu cinye gadon nata gaba ɗaya. Da ya kawo min matsala, gara ya tafi lahira. Ai ba shi kaɗai muka haifa ba. Kai, ba zai yiwu ba. Habula, dole ka bakwanci lahira don in samu sakewar rayuwata.
Malam, ya naga ka miƙe?
Indo, wallahi kin ga mun yi alƙawari da Mama Mubarak ne. Shaf na manta magana adashin nan namu. Sai yanzu na tuna.
Yanzu kuma zuwa za ka yi ka shantake malam a tsangayar nan taku ku ta hira.
Ke dai kawai sai na dawo.
To, ka tura min ƙofar. Kadda ya kai dare. A'a. Malam, har ka dawo?
Na dawo. Ina wani yarinya take?
Laure?
Eh.
Tana dandali ai ka baro ta.
Tani fa?
Tani tana ɗaki ina ji dan dai ban ji motsinta ba. Tana ɗaki.
Shikenan.
Menene?
A ba komai.
Na ganka kama a fusace kake.
Inda kenan ba wani abu.
To. Malam kenan.
Dan Allah, dan Annabi. Biya ya Habule. Ka daina shiga harkata. Kwatankwacin matsata da kake yi shine kwatankwacin azabar da suke gana min.
Ba zan taɓa daina matsarki ba, Tani. Duk duniyan nan baki da kowa sai ni kaɗai ba. So ke na kau da idona su kashe ki? Da a ce mahaifinki zai dawo duniya, da ya tabbatar wa da ɗan uwansa ba mutumin arziki ba ne.
Ka daina aibata iyayenka da abin da suke min.
Ko ban aibata iyayena ba, duniya ba za ta taɓa wanke su ba. Kuma sunan da na kira iyayena ko a gurin Allah ba zai taɓa gogewa ba. Dukiya ta rufe musu ido, sun aikata son zuciyarsu. Sun manta da faɗa Allah da yake cewa walal akhiratu khairul minal ula. Ma'ana ta biyu ta fi ta farko alkhairi. Wato mu nemi lahira mu bar duniya, saboda mai karewa ce, ba a bakin komai take ba. Amma idonsu ya makance, sun kasa gane komai, sun manta da faɗan Allah.
To, Allah ya shirye su idan masu shirya ne.
Ina tunanin wani abu ta ne, kuma ina tunanin da wahala na iya aiwata tunanina a kai.
Me kake tunani, yaya Habule? Ka kyautata tunaninka akan iyayenka.
Ina kyautata tunanina, amma
Amma? Amma me?
To, malam, kaga mu ba mu sauri mun je ba muciya ba. Sai dai mu tafi Laraba Abasawa. Motar nan ƙwaya ɗaya ce daga sati sai sati. Sai yanzu kika taho?
Ce da mutane kuma ban samu guga da wuri ba ne shi yasa.
Mun riga mun fito wallahi ba za mu jira ba.
To ai sai ki sauri ki je ki wanka ki fito mu tafi in ba.
Wa zai jira ta?
Wai wa kuke jira ne?
Da ita za mu ai.
Ya za ki ɗauke ta ki tafi da ita? Yarinya da bata san komai ba ta ɓata miki rai a gidan biki?
To, ki zauna. Ki kula min da kajin nan mai kwanci. Ga ɗumaman tuwonki nan a cikin kicin. Kuma saura ki bari dabbobi su zo su ci min harawa. Na gaya miki su yi min barna. Malam mu tafi.
Sai kun dawo.
Ki yi da jiki, ki yi da jiki, ki kakkaye min komai na gidan. Na gaya miki. Malam, me ka tsaya jira ne malam?
To Indo, idan kuka je.
To.
Ce ina gaishe su da kyau.
Za su ji da kyau.
Shi kuma ki karasa gidan Sabo Soja.
Eh.
Ki miƙa min gaisuwa ta.
Insha Allah zan gaya musu mai gida.
Ke kuma tsora in ji kanki da Shagari.
Idan Allah ka daina mun magana shi ne ba.
Don ubanki ba zai miki maganar Shagari ba, ba ubanki ba ne? Wanda ka gaya mata ta ji.
To wa kike so?
Ba.
Kaga ƴan kwan a mara kunya. Ubanki kike gaya wa haka? Tijararriya?
Ni zan bakku a nan.
Ba wai bari na a nan ba, mu tafi kai cikin gayyar biki. Cikin mutane ta nuna hali.
Kin ji dai abin da na gaya miki. Kun san hali na fa.
Yo wani halin ka tunda ta raina ka?
Yanzu abin da za a yi, ni zan bakku a nan.
To.
Ni zan
Allah kaddara saduwar mu.
Gaishe su da Allah.
Kaza ta mai kwanci ne. Dan Allah ka riƙa kula da ita.
Ai zan kula da ita ne.
Allah ya kawo mu lafiya.
Amin. A gaishe
An kaga mun ƙara kwanaki to saboda haihuwar lafiya.
To shikenan.
Yawwa.
Yawwa.
Sanda ake.
Sannu sani. Kin zo? Sannu da zuwa.
Na ƙaraso.
Sannu da. Ba ni manan sha. Amma dai baki kika dama wannan saboda na ji yayi zaki da yawa.
Ni ce mana. Idan ba ni ba wa zai damu?
Na sani ko Laure ce ta dama?
Laure kuma?
Eh.
A'a wallahi ni ce na yi.
Gaskiya ina roƙon Ubangiji Allah ya sa yanda kika iya kunun nan. Allah ya sa idan kika shigo gidana abincin ki ya fi wannan daɗi.
Ba zan ma zo ba.
Saboda me?
Ai kai ka fi ni sanin dalili.
Ai tani duk abin da kike gani tunani lokaci kankani zai zama tarihi. Kada ki ɗauki wannan abubuwan ya zama tabo a cikin zuciyar. Ina so duk abin da zaki ki dinga sa kaddara a cikin ranki.
Ka daina sa irin waɗannan ababen a cikin zuciyarka, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka fi ni sanin cewa inna da baba ba za su taɓa yarda ka aure ni ba.
Ai babu wani mahaluki duk duniya da ya isa ya hana ni auren ta ne. Abu ɗaya ne zai iya sawa Na fasa aurenki.
Menene?
Mutuwa. Ita kaɗai ce za ta hana ni aurenki.
Na gode, Yaya Habule. Allah ya ƙara sa soyayya ta a cikin zuciyarka. Ai, kawo.
Ni ne.
Baba. Baba. Me ya kawo ka ɗakina da daddaren nan? Me ka zo ya a tsakan daren nan? Me kake so na maka? Kai fa da babana uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Idan ina tare da kai, Yaya Habule, ta nake da duk azabar da inna da baba suke gana mun. Sai in dinga tunanin ina ma rayuwata za ta kasance a haka har abada.
Ai Hausawa sun ce rai dai an cire fara kai. Lokaci kankani zai zo za ki kasance cikin yanayin da ke fata.
Idan ban aure ka ba, zan kasance a cikin bakin ciki kuma da bala'i. Don Allah ka aure ni. Idan har baka aure ni ba, zan kashe kaina da kaina. Domin ba za su taɓa yarda na aure wanda zai ji kaina ba.
Subhanallah, haba ta da kanki kike faɗin waɗannan mummunan kalmomin daga bakinki. Ki tuna fa, duk wanda ya kashe kansa zai je tarar da wutar jahannama.
Bakin cikin rayuwa ne ya sa ni na faɗa wannan. Amma kai haƙuri, ba zan sake faɗan haka ba.
Ko menene a duniya idan ka kashe kanka, ko don baƙin ciki na rayuwa, ko kuma don wani bala'i da ka riska, to ka yi gudu baka tsira ba. To za ki je can kuma lahira ki tarar da ninkin ba ninkin irin bala'in da kika bari a nan duniya.
Na gode, Yaya Habule. In Allah ya yarda ba zan ƙara furta wannan ba.
Ni ma na gode, kanwata.
Iyawa ce mutan karkara da na birni, sannu ake bi a ci ribar rayuwa ɗan samu ma'auni.
Tsane ka duk da ka kasance cewa babana ne, amma baka min rana ba. Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan kaza ce na kawo miki. Ki ci kafin zuwa anjima an kawo miki magani. In kika ka sha maganin anjima yake kamar wani abu bai faru ba.
Ka fita da wannan kazan ka, ka fita. Ba na so, wallahi zan kashe ka.
Zan tafi. Amma ki haƙuri tunda komai ya riga ya faru.
Ba zan taɓa gafarta maka ba har abada. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, Allah zai mun sakayya. Ka tafi, wallahi zan kashe ka. Ka fita, ka fita, ka fita.
Abin da kika taka munafaka. Na rasa gane gabanki, na rasa gane bayanki. Lallai akwai wani shiri a tattare da ke, akwai kunsa mashi. Tabbas akwai wani koko da ta ƙunshi. Alhakinka ne a matsayinka na uba da nauyin da Allah ya dora maka ka bincike ta ka ji daga ina ta samo shi kuma waye ya yi mata. Kai bawan Allah, ka yi shiru kana rarraba ido.
To na ce muku ni ban sani ba.
Wai tsaya tukun. Da abin da ya dame ta za mu ji ko kuma da fushin da kuke yi ne?
A'a. Laure? Zo. Ta raina ni, ba ta ganin kimata, ba ta ganin girma na. Ga babanki, gaya mai.
Na san wanda ya mata.
Waye?
Ni ban sani ba.
Ke ba magana kifi da kaza nake miki ba. Duk inda take fadawa take tashi, ai kina bibiyar ta, kin sani. Kin san wanda ya mata wannan cikin?
A'a.
To ina ganin ta ne tana shiga ban ɗaki fa tana daɗewa, tana daɗewa fa bata fito ba, kuma da kuɗi a hannunta da yawa. Ban sani ba.
Da daddare. To, ba gidan nan ba. Sai dai ta tafi wani gidan. Ta tafi can cikin birni, cikin garin Kano. Ne mamaki yanda garin Kano yake da tsafta. Babban gari, ƙasa mai tsarki, gari mai albarka, jihar Kano. Aka sami irin zuri'arki a ciki. Kai bawan Allah, ka fahi shiru. Wo ko kana da masaniya ne akan cikin nan ne? A'a, to ina ta magana ina bambami kayi shiru. Ni ban ga ka har zaka ka jajirce ba.
Ke, da ni tashi ki tafi.
Na je, zan tafi, sai ku bani kuɗin mota. Ba kwa son bar muku abun kunya ko? Zan tafi.
Yawwa, kamar za a yi.
Ba ta kuɗin mota ta tafi. Tashi ɗauko mata kuɗin mota ta tafi, wallahi ba za ta kwana ba. A daren nan za ta bar gidan nan. Maza yanka mata biza. Maza yanka mata biza, ba dai garin nan ba. Garin mu ƙaramin gari, garin kwatsam da shela. A garin kwatsam da shela.
Nawa ne?
Ko ma nawa sai ka bani na tafi.
A karkarar mu aminiyar fi da maguɗi da himini.
Baki da ta ido, ashe ka faɗan mu ɗaya muke haɗa da ke. Shegiya munafuka. Ashe kar kike kallo na, domin dukkanin wani abin da yake ɓoye ashe kin yaye labule kin sani. A kin sani tsaf. Kin tattara kayan kiran ƙwace kaf. Kin kwashe daga gaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila da farila. Kar ka taɓa kuɗin manja, na gaya ma. An fusga ma take?
Zan tafi. Idan na tafi birni, in na je na haihu abin da ke cikin cikina, zan dawo nan garin nuna muku wane ne uban ɗan.
A nan garin ubansa yake?
Ƙwarai.
Ubansa yake kawo.
Me haka a ciki, ina ruwanka? Ka kai kasuwa ko ta jefa shi a rijiya ta binne. Tashi ki ban guri. Maza ɗauko gane mazgo ɗinki ki cira.
Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni.
Maza. Yaya ne ake ta kallon kallo?
Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni.
Malam. Na ga ta kalle ka, ka kalle ta.
Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi. Mu je neman sani ilimi zan yi mi garkuwa da shi.
Ana raka taki gona.
Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi.
Ana raka taki gona. Can
Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi.
albasa.